Ya ce ya hadi man yasha'u ila siratal mustaqim. Hakika Ubangiji yana shiryar da wanda ya so zuwa ga tafarki madaidaici. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. Haka nan muka sanya ku al'umma wacce tafi kowace al'umma alkhairi, litakunu shuhada 'ala nas, don ku yi shaida ga al'ummatan da suka gabata, wa yakuna rasulu alaikum shahida, ku kuma manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yi muku shaida. Wannan kalmar ta wasatiyya, malaman tauhidi suka ce ma'anarta shine khairiyya, wasa khairiyya, cewa ku ne mafi alkhairin kowace al'umma da Ubangiji subhanahu wataala ya halitta. Wasu ma daga cikin malaman hikima suka ce duk abin da ka kalla za ka ga kan tsakiyar abin ya fi kyau. To shi yasa ita kanta kalmar wasatu kawai sai ake amfani da ita a gurare da yawa, sai ta zama abin da take ba da ma'ana shine ne shine kyau, alkai. Na fata an gane wannan. Kuma shine abin da Ubangiji subhanahu wataala ya siffanta al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. A wani gurin aka ce kuntum khayra umma, ku ne mafi alkhairin al'ummar da aka fitar da ita a ban kasa, ku ne mafi alkhairin saboda daraja da ni'ima da kaza da waye da Ubangiji subhanahu wataala ya yi. Da yawan ku sai suka karɓi wannan alkhairi, wasu kuma sai suka kafirce masa, sai ya zama sun yi asara, ba za su samu duk wannan alkhairin ba. Saboda a cikinmu akwai waɗanda ba za su ci moriyar wannan wasanniya ba, ba za su ci moriyar samun wannan alkhairi ba, don ba su bi Allah subhanahu wataala ba kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce a bi shi. Allah ya ce duk wannan an muku litakunu shuhada a linnas. Ya tabbata cewa ranar tashin alkiyama za a kirawo annabi daga cikin annabawa ga al'ummarsa, a ce ka isar musu? Ya ce ƙwarai na isar musu da duk abin da Allah subhanahu wataala ya umarce ni na isar musu da. Sai a ce waye shaidarka? Sai ce al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin mun karanta a cikin Qur'ani cewa Annabi Musa ya zo gurin mutanensa ya isar musu da sako, Annabi Shu'aib ya zo gurin mutanensa ya isar musu da sako. Muna zuwa al'ummar Annabi Muhammad sai mu masa shaida, lalle mun karanta a cikin littafi cewa ya isar musu da sako. Duk wannan Ubangiji yana yin sa ne ba dan bai sani ba, domin a kafa wa al'umman tasa hujja, kasu ce an musu hukunci bisa zalunci. Wa ma ana bi zallamin lil abid. Allah ya ce ni ba bi zalunta bawa ba. Ya kamata kawai ana zuwa Allah ya ce gaba ɗin ku da kuta, an musu adalci, ba wani abu da suke buƙata sama da haka. Amma sai an kirawo manzan an tambaye shi, ka faɗa musu, ka yi kaza, ka duba yadda abun yake daki daki, adalci. Na fata an gane. Shi yasa hatta kai da ɗanka, hatta kai da matarka, in matsala ta faru tsaya kai adalci. Kada ka ce ai ni ne babba, ni ne kaza, ba wani bayani, ba kaza ba kaza, kawai ka yanke hukunci kaza, ba daidai ba ne. Tsaya kai, Allah shi ya halicce mu, amma ku kalli yadda Ubangiji subhanahu wataala yake nuna mana yadda ya kamata a tsinda adalci a rayuwa, a yi kaza kaza da sauran. Wata rana wani ba Allah ya taɓa zuwa ya ci kwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku jikokin Abdul Muttalib taurin bashi ne. Sahabbai suka yi masa ca za su ci naman sa da giya da ya ce a ku dakata, ya ce ai kamata ta yi ni ku yi mini wa'azi ku ce na rinka saurin biyan bashi, shi kuma sai ku yi masa nasiha ku ce shi ma ya rinka neman bashinsa ta hanya mai kyau. Ya ce abin da ya kamace ku kenan. Kun ga adalci, har maƙiyin ka ma adalci kake masa. To wannan shine rayuwa. To haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce domin mu shaida ga al'umma wa al'ummatai wanda suka gabace mu, mu kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai shaida a kanmu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, an ban manta bai kira Ubay bin Ka'ab. Ubay yana zuwa sai Annabi sallallahu mutum ne mai murya, sai Annabi ya ce da shi ikra alayya alquran, karanta mun Qur'ani. Ya shiru. Annabi ya ƙara cewa ikra alayya alquran, karanta mun Qur'ani. Yace a aqra wa alayka wa alayka unzil. Yace Annabi yanzu in karanta maka alqur'ani bayan Qur'anin nan kai aka fara karantawa sannan ka karantar da mu. Saboda shi Qur'ani wani lokacin saurarensa har yana nema ya fi Daɗi, musamman ka game da wanda ya iya karanta, sai ka yana dukanka karatu sosai. Sai Annabi ya ce da shi, "Ina so in ji Ƙur'ani daga bakin wani na." Wannan bawan Allah sai ta'awid, ya yi basmala, ya fara tun daga farkon Suratul Nisa har sai da ya je ayar da Ubangiji madaukakin sarki yake cewa, "Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida." Yace sai na ji Annabi yana cewa, "Hasbuk, hasbuk," fa idza aynahu tadmayan. Yace sai na ji Annabi yana cewa, "Ya isa, ya isa." Yace ina dagowa sai na ga Annabi yana kuka. Wai ayar tana cewa, "Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin." Ya zaka kasance kai Annabi Muhammad a lokacin da muka zo kowace al'umma da manzanta, muka ce yayi mata shaida ya isar ko bai isar ba? Waji'ina bika ala haula'i shahida. Kai ma muka zo da kai muka ce ka zo ka tsayar da shaida, ka isar da sako ko baka isar ba. Sai gashi Annabi yana sallallahu alaihi wasallam, kadai abin da zai zo ya ce, "Ya Ubangiji, na isar, na faɗa musu, na musu bayani," sai ya tafi aljanna. Mu kuma mu ne za a zo a ce, "An isar?" "Eh, an isar." "To me kuka yi da sako?" Sai a bi mu daki daki a ga mun yi, ba ba mun yi kaza kaza da sauransu. Amma sai ya karanta ayar ba kai ta dariya, kana jin daɗi, kana ganin an wuce gurin. Kai ba ta dukan ka, ka ji tsoron cewa ya zan kasance in an titsiye ni, zan sha ko ba zan sha ba, ayyukan sun yi ko ba su ba. Ina fata an gane. Sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zubar da hawaye saboda tuna waccan shaida da zai zo yi a gaban mahalicci, a gaban Allah subhanahu wataala. Wannan kuma dama al'ada ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Wata rana wani sahabi ya wuce wani yana karanta Qur'ani, kawai sai ya faɗi ya suma. Bayan ya farfaɗo ake tambaye sa, "Me sumar da kai?" Ya ce, "Ai ina zuwa sai na ji ya ce wa idza suhufu nushira." A ranar tashin alkiyama ita ce ranar da za a watso da takardu, wani ya ɗauka a dama, wani ya ɗauka a hagu. Ya ce yana karantawa sai na fara tunanin a hagu zan ɗauki tawa ko a dama, kawai sai na ji na suma saboda tsabar tsoro da razani. Ina fata an gane. Dama kuma haka Qur'ani yake, kana jin sa yana ƙara maka imani, yana ƙara maka takawa, yana ƙara maka tsoron Allah. Shi yasa aka ce fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. In kana karatu ka rinka bibiyar abin da kake karantawa. Kuma malamai suka ce zaka iya, Qur'ani zai iya ƙara maka tsoron Allah ko da baka san fassararsa ba, don an tsara shi da siyagin da in ka bi shi daki daki za ka ji wannan tsoron Allah. Ina fata an gane. Duk inda mutum ya zo yana karanta Qur'ani ya ce bismillahir rahmanir rahim, ya je har zuwa suratul Shams, ya ce fa dam dama alai. Ai tun daga nan kun za ka zuciya ka ta fara cewa akwai matsala. Ko baka san fassarar aya ba, za ka san nan ba daɗi, za ka san fadam dama ba daɗi. Ina fata an gane. Dole za ka ji cewa lalle in ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Duk inda ka je ka ji an ce wa hum yastarikuna fiha, suna birari a cikin wuta, za ka san cewa a nan gurin fa za a ɗan sha wahala. Yastarikuna, ba a ce yabkuna ba da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka siyaki na Qur'ani za ka ji cewa shi da kansa zai ƙara wa mutum imani, zai ƙara wa mutum tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Amma da ka za zuwa na wa huri da yayin ka amsa bil lu'lu'i maknun jaza'an bima kanu ya kai da kanka sai ka ji gurin haka daɗi, ka ji cewa nan fa wani tagomashi ne aka tanada, wani kaza ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tanada wa mu'mini. Allahumma ja'alna minhum. Ina fata an gane. Saboda haka wannan ita ce shaida wacce za mu tsayar ga al'ummatan da suke kafin mu, da kuma shaidar da manzanmu zai tsayar a kan. Shi yasa a lokacin hajjin bankwana Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tara sahabbai ya ce, "Shin na isar na muku bayani? Ala hal ballagatu?" Suka ce na. "Shin na isar da sako, na yi bayani dalla dalla?" Suka ce na isar da sako na yi. Annabi ya ce, "Allahumma shahad, Allah kai mun shaida, na tambaye su sun ce na isar, haka ya Ubangiji ka zama shaida." Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ba mu ikon sauke haƙƙi da nauyi da yake kanmu na al'umma. Na sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha, ba mu sanya ka ka koma kana kallon Baitul Muqaddis ba, illa lina'lama man yattabi'u rasul, sai dan mu bambance mu ga waye zai bi ka ya ce sami'ina wa ata'na, mimman yanqalibu ala aqibai. Mu bambance tsakanin wanda zai bi ka da wanda ba zai bi ka ba. Zai ce a'a, mu ba mu san wannan ba, mu ba za mu koma ba. Allah ya ce wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah, tare da cewa tahwilin qiblan nan abu ne babba sai wanda Ubangiji subhanahu wataala ya shirya. Amma duk wanda yake mai raunin zuciya, mai raunin imani, dole zai rinka jin cewa kai, wannan abu fa ane mana kaza, yau a ce kaza, gobe kaza, gaskiya mun muna ganin cewa wannan sai mun dan saurara, sai mun canza shawara. Illa alal ladina hadalla, sai ga masu imani wanda Ubangiji subhanahu wataala ya cika zuciyarsu da hasken imani. Wannan kam su abun ba zai musu nauyi ba. Duk abin da musulunci ya tsara za su ji ya fi musu komai saukin bi, ya fi musu komai saukin su ɗauka su aiki da shi. Allah ya yalwata zuciyarmu da karɓar musulunci da imani baki ɗaya. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah wa ma kana Allah liyudhi'a imanakum. Ubangiji subhanahu wataala ba yana nufin zai tozartar da sallar ku ba ne. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Hakika Ubangiji subhanahu wataala mai gafara ne, mai tausasawa ne ga ainihin mutane. A nan bayan an yi tahawilin qibla, an koma ana kallon wannan Baitul Muqaddas na wasu watanni, sai wasu daga cikin sahabbai suke cewa to mu yanzu abu matsalar shine yan uwanmu wanda suka mutu kafin yau, su duk ba su kalli wannan alƙibla ba. Duk sallar da suka yi iya Ka'aba suka rinka kalla. Wato suke cewa ‘yan uwansu wanda su ba su fuskanci wannan alƙiblar ba, wala Allah sun rasu kafin wannan lokacin, ya ibadarsu za ta kasance? Shine sai Ubangiji subhanahu wataala ya saukar wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Ubangiji subhanahu wataala ba yana nufin zai tozartar da sallar ku ba. Ma'anar al-iman huna as-sala. Menene alaƙar ai kiran sallah cewa sunanta imani? Saboda ai imanin yana samuwa ne ta hanyar aikin ɗa. Ita kuma sallah tana daga cikin wajibat ɗin da idan mutum yana yi, imaninsa yana ƙaruwa. Mutukar yana yi dan Allah, yana yi kamar yadda aka ce yana yi, imaninsa yana ƙaruwa. Saboda haka sai aka yi kiranta da suna iman. Wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Hakika Ubangiji mai tausasawa ne, mai jin kai ga mutane. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. Wannan kuma shine maganar da malamai suke cewa gashi Allah ya ce inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Maganar cewa rahama ta keɓanta ga iya mu'minai, suka ce gashi nan an ce bin nasi, an ce mutane, ba a ce mu'minai ba. Ko a wani gurin sai aka ce wa kana bil mu'minina rahima, Ubangiji mai rahama ne, mai jin kai ga ainihin mu'minai. Gashi nan ma an sanya wannan rahamar ga mutane. Shi yasa na faɗa muku a lokacin da muka yi tafsirin suratul Fatiha cewa wasu sun fassara da cewa Ar-Rahim wanda Ar-Rahman wanda ya siffanta da rahama, Ar-Rahim kuma wanda yake sadar da rahamar zuwa ga ainihin bayi. Na'am.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه
Sarki yake cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama, hakika mun ga jujjuyawar fuskar ka zuwa sama, ma'ana daga hannu da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yana addu'a. Falan walliyannaka qiblatan tardaha, kana kwaɗayi, kana fatan mu ainihin koma da kai zuwa asalin alƙibla, wacce ita ce alƙiblar Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, daga yau ka juyar da fuskar ka ka koma kana kallon Ka'aba. Wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara, a duk inda kuke in za ku yi sallah ku fuskantar da fuskar ku wajen Ka'aba. Wa innal ladina utul kitaba, hakika waɗanda muka ba su littafi, la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, hakika sun san wannan canja alƙiblan gaskiya ne daga wurin Allah, suna musaitar ka ne domin su bata maka ne. An gane ko? Wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun, sannan Allah subhanahu wataala ba marabkani ba ne da abin da suke aikatawa. Wannan in ba ku manta ba na gaya muku shine al-mansukh na farko a cikin shari'ar musulunci. Nasikh wal mansukh shine a faɗi hukunci yau, daga baya kuma sai a zo a shafe wannan hukuncin, sai a kawo wanda ya fi. Shine Ubangiji ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Ba za mu taɓa shafe wata aya hukuncin ta ko tilawarta ba face sai mun kawo muku wanda ya fi ta alkhairi ko a kawo muku kwatankwacinsa. Ina fatan kun gane. Kun ga wannan da aka tashi sai aka kawo ne khairan minha, domin Ka'aba ta fi Baitul Muqaddis falala da daraja. Sai aka yi tahawil daga Baitul Muqaddis sai aka ainihin koma zuwa ga Ka'aba. Wannan shine kuma na farko a shari'ar musulmi. Kamar misali muka kalla a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur wal ana fazuruha. Da na hana ku ziyartar makabarta, na haramta muku, amma yanzu ku ziyarce ta. Kun ga wannan nasikh ne da mansukh. A asalin farkon abu an hana, amma a yanzu ya halatta ka je kai. A wata ruwayar Annabi ya ce zurul qubur fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Ku rinka ziyartar makabarta saboda yin hakan yana tunatar da ku lahira, zai sa ka rage buri. Na fata an gane. Zai sa ka ainihin rage buri. An gane ko? Allah ya samu dace. Kamar ba Allah ya samu kuɗi, ya samu wadata, ya yi kaza, sai matarsa ta zo take ta complain cewa yanayin kuɗinka da arzikinka wannan gidan ya mana kaɗan, ya kamata a ce gida ka samu ƙato kaza a canja da sauransu. Sai ce a to ba matsala, na karɓi wannan shawara, insha Allah za a canja da sauransu. Sai wata ran ya sa ta ta shirya, suka hau mota suka tafi, kamar za a je a sai fili ko a yi kaza da sauransu. Sai ya kai ta makabarta, ya nuna mata cewa duk irin gidan da ya siya a duniya to fa ƙarshe na nan zai yi, kuma ɗan tsagi ne ake tsaga shi ake saka mutum a ciki kaza da sauransu. Saboda haka wannan ya kamata a gyara, ba wancan ba. Shi wancan 'yan shekaru za a yi a ciki, wannan shine aka shiga za a tabbatu a ciki, daga nan sai mutum ya tafi aljanna ko kaza ko makamancin haka. Sai ta yi ɗan kukanta na imani ta dawo, kaga ya karfafi imani. Ta zurul qubur fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka wannan shine tahawil na farko, tahawil shine a nasikh wal mansukh na farko a shari'ar musulunci. Malamai kuma sun tabbatar da cewa akwai shi a cikin shari'ar musulunci, ba wanda zai musance shi sai wanda ya zama da ma'ana jahili, wanda abin nan kamar bayyana a wata haka yake a cikin Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala